Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Barka da rana, barka da rana, barka da rana Alheri Kaduna. Na gaji da rana da ke.
Barka da rana.
Kin gani gajiye da ke.
Barka da rana.
An ban wuri ina zan faki.
To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Mai Gida Barka da Rana. Shirin da ya saba zuwa ma mai kallo da kuma sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Shirin Mai Gida Barka da Rana shiri ne da ya ta'allaka kacokan kan tattaunawa akan matsalolin da suka shafi sha'anin zamantakewar gida, musamman kan irin ragama ɗawainiya nauyi da ke auren magidanci a matsayinsa na mai gida, uba a gida kuma jagora a gida. Hakan yasa muke gayyatar magidanta da muke zaunawa tare da su a cikin wannan zaure domin tattauna wasiƙar da muka baiwa mai kallon mu da sauran mu dama da ya aiko mana a cikin wannan zaure domin a warware irin takaddama ko matsalolin da ke a cikin gidajen iyali, da fatan ganin an samu kyakkyawan yanayi ta hanyar hana mutuwan aure da sauran matsaloli masu yawa da suka tabaibaye gidajen aure. A cikin wannan zauren ma a wannan rana kuma muna tare da Muhammad Usman Mai Alsa, wato baƙonmu da ya taso daga birnin Zazzau zuwa a garin Kaduna domin wannan shiri. Honorable Muhammad Usman Mai Alsa, barka da shigowa.
Barka da Shehu Shagari.
Da fatan iso lafiya.
Alhamdulillah, lafiya.
Ya mutanen Zazzau?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Mai kallon mu da sauraron mu, kai ma kana da yanci da dama da zaka tura mana sako rubutacce yayin da muke gabatar da wannan shiri. Waya Allah na bayar da shawara ko kuma cewa wani abu akan lamarin da ya shafi sha'anin zamantakewar iyali ko kuma maudu'in da muke tattaunawa da shi akan wannan a cikin wannan rana, ta lambar wayan mu na 08034891544, 08034891544, kai tsaye a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Wasiƙar da ke gaban ma wannan rana ta fito daga wajen Hafsat Yusuf da ke Makarfi Road daga na cikin garin Kaduna, inda mai wasiƙar bayan yabo da fatan alkhairi da jina da ke ma wannan gida da kuma wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana, mai wasiƙar ta ƙara da cewa zauren Mai Gida Barka da Rana, muna son ku yi mana kira ga irin magidanta, musamman waɗanda da yawa daga cikin al'amuran zamantakewar su ba sa ɗaukan junansu da daraja. Abubuwa da yawa suna ta faruwa cikin gidajen iyali wanda da ana kimanta matsayin juna, namiji ya yadda matarsa tana da matsayi da kima a idansa, mace ta yadda namijinta yana da matsayi da kima a idanunta, da dukkan abubuwan da suke faruwa ba su rinka faruwa ba, da an samu sauƙin waɗansu abubuwan. Da haka muna fatan iyalai da magidanta za su yarda da shawarwarin da wannan zaure yake badawa na Mai Gida Barka da Rana, kuma a ɗauka aiki da shi. Da fatan za ku tashi lafiya. Daga naku Hafsa Yusuf da ke Makarfi daga sa nan cikin garin Kaduna. To Hajiya Hafsa, muna fata kina gab da akwatin rediyon ki da ke da ɗimbin al'umma masu kallon mu da sauraron mu a wannan rana, kamar da ce ma tare da Muhammad Usman Mai Alsa, Honorable Muhammad Usman Mai Alsa da ke birnin Zazzau, da a wannan rana muna tare da shi a cikin wannan zaure. Wai yawanci abubuwan da ke faruwa idan aka kalla aka kuma bibiye su, sai ka ga da yawan su sun fi faruwa ne a cikin gidajen da ake kallon ya kamata a ce an sami wato sauƙi a ciki, wato gidajen Hausa Fulani. Na ce Hausa Fulani, da can a baya ana alakanta Fulatani ko Bahaushe da kunya, kara, kawaici, ba ga matarsa ba, hatta ga maƙotansa akwai abubuwa da yawa da zaka ga ana samun natija a cikinsa. To amma yanzu ga yawanci gidajen a ire-iren wayannan mutane za ga da akwai abubuwa da za mu ce ma challenges da yawa, wato matsaloli da suke da buƙatar a yi musu kwaskwarima Ko a ɗauki matakin gyarawa a cikin zamantakewar da ake yi tsakanin iyali.
Na'am.
To wai shin me ke haifar da irin wayannan abubuwan ne?
Na'am.
Waɗansu makon da suka wuce mun taɓa irin wannan bayani da wani bawan Allah a cikin wannan zaure akan wai cikin gidajen auratayya in ka kasa kashi 10, ina nufin a Najeriya kashi 10, za ka ga kusan kashi 7 ko 8 a cikin 10 nan ɓangaren Hausa Fulani an fi yawan samun rikici.
Na'am.
Ko ga namijin yana cutar da matarsa, yana nuna mata rashin adalci ko rashin tausayawa wasu ɓangarori, ko kuma ga matan ne kai tsaye take cutar da mijinta a cikin zamantakewa.
Na'am.
Bari mu kalli irin wa'innan matsaloli, wai menene damuwar? Me yasa ne duk irin kyautatuwan da zaka ga gidaje na samu? Tunda yanzu za a waye gari ka ga matan aure da yawa wasu suna ɗaukan kwangiri da doya a ka waɗansu ƙabilun ko kuma da kayan sana'a dai suna yawo kurfa kurfa suna neman yadda za su sayar da abu.
Na'am.
In sun sayar da shi za su dawo gidan nan su ci da 'ya'yansu da mazan su ma.
Na'am.
Amma su matan nan da na kira na Hausa Fulani suna zaune a cikin gida ne, mazan ke fita saboda kiyaye dokoki na aure da abubuwa kuma da addini. Amma kuma sai ka ga duk da hakan nan ana yawan samun matsaloli a cikin gidaje.
Na'am.
Nan da nan sai ga magidanci ya saki, nan da nan sai ga mace tana cewa baya kyautata mata, baya taimakon ta.
Ya ba ta.
Ƙarshe mata ta nemi ban takarda da haka zo ka taɓa shi kuma sai ka ji shi yana ta ƙoƙarin na yi mata kaza, na yi kaza. Amma wannan yana nuna da akwai wasu abubuwa da suke ɓoye kenan a cikin irin wayannan gidaje wanda mutane kiran ba su gane ba, kuma su ta mamaki shin me yasa ake yawan samun mutuwan aure a cikin irin wayannan gidaje bayan komai shatar ta arziki a nan ake yin shi kuma.
Na'am. Eh. Na'am. To, assalamu alaikum.
Da alaikum assalam.
Salatu wassalamu ala khairul anbiya. Shehu Shagari, shugaban gidan wannan talabijin da rediyo mai albarka, ma'aikatan ciki duka masu jinmu da sauraronmu, masu kallon mu amin da sauraron mu na kusa da na nesa, ina muku kowa sallama, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To, Alan Shehu Shagari, wannan maudu'i ne wanda yake da faɗi sosai, kuma lallai abin da ya kamata a tattauna shi a irin wannan zaure ne da yake da ɗimbin masu kallo da sauraro. Domin kila wani yana cikin irin wa'annan, yana fama da wannan, namiji ne ko mace, cikin wa'annan matsalolin. Shi kuma shiriya ana samun shi daga bakuna. Ubangiji ke ba da shiriya amma daga bakuna mafi yawa. Wani yana jiran kalma ɗaya ne ko jimla ƙwaya ɗaya, yana jinta to duk wancan abubuwan da yake ko take yi to ta bari, sai a zauna lafiya.
Zai ajiye.
Shi yasa faɗakarwan ba a gajiya da shi, kuma sai a ce a dinga yi domin masu sauraron ana sa rai wani zai amfana in ya ji. Da farko zan fara ɗaukowa daga wato tarihin ƙasan Hausa ne, ko Hausa Fulani ɗin. Shi Hausa, shi aure a ƙasan Hausa Fulani na jiya ba ita bace ta yau.
To.
Ita kuma dukkanin al'ada, dukkanin mutane suna al'adarsu. In ka tambaya menene al'ada, sai a ce yadda mutane ke gabatar da rayuwarsu. Idan aka ce yadda mutane ke gabatar da rayuwarsu, ya ƙunshi komai da komai da mutane ke yin domin gabatar da wannan rayuwa. Auratayya, zaman auren, ɗa'an da yake cikin shi ko rashin cikin shi, cin abincinsu, shan ruwansu, mu'amalarsu, tarbiyyar 'ya'yansu, karatunsu, siyasarsu, kasuwancinsu, al'ada, komai ya ƙunsha shine al'ada. To a ƙasan Hausa, in ce ƙasan Hausa Fulani generally, ita aure ta bambanta kamar yadda na faɗi jiya da yau. A jiya aure is more about ruling. I don't know how to put it in Hausa. It's more about ruling Hausa. A aure a ƙasan Hausa. Ke zo, ɗauko mu ruwa a butan nan. To a fita a bani wuri. An dafa abincin nan, a dafa abincin nan a ba yara su kai musu gona. Ba na son rashin kirki. Ba na son kaza. Ni ne za a yi ma kaza? To kan sake ji in sake gani. Su kuma ka yi haƙuri mai gida, ba za a sake ba. Kan in sake ji na faɗa ko ya fita a bani wuri. That was aure a baya. So wannan al'adan ya taso haka, to duk mata a gida tana jin tsoron mai gidanta. Shine supreme. Tana tsoro ne ma a kuskure ta aikata wani abu, ta san zai yi faɗa, kuma faɗa ta isa na wanda ya wuce kawai faɗa na miji, a faɗa ne na jagora na kowane fuska in an kalla.
Sai aka samu aure ya zauna, aure ya natija, har aka samu duk wanda za a samu. Su masu aurar da yayansu ba su san me wayannan sake-sakin ba. Da yawan abubuwa ana gani cewa a baya din uba zai kalli yarinya ce na baki wani, ko kuma kai zo ka nemi yarinya na, ko turo ɗanka ya nema, sai a ɗaura auren. Har a mutu ba za ta yi magana ba, tana so ko ba ta so. Ita sonta da rashin sonta yana bakin mahaifinta, domin supreme ne, uwan ma bata isa ba, balle ke in an faɗa ki ce a'a. Wanda kaga akasi ne a auren yau. Mu tsaya daga nan kaɗan a baya ɗin, sai mu ɗauko shi a yau. Yau yanda aure yake ba irin jiya ba, duk abin da na faɗi ba haka ba ne. Idan miji ya ce wa matan shi ke, za ce ni ne ce ke, ni kake ce ma ke, ni ba ke ba ce. Ai da ka je aure na ba auren ke ka je nema ba. Ka san sunana ba za ka kira ni da sunana ba. Idan makoci ko aboki ji kayi wannan magana, zai ce kai ma ai bai kamata ka gaya mata haka ba. Ka kira ta da sunanta ko maman wance, ko ka ce mata kaza mana. Duka society yanzu an yadda cike ɗin nan ba daidai ba ne ka gaya mata. Haka nan kuma ki dafa abinci yanzu yanzu nan ki sa ma yara su kai su yanzu yanzu fa, ba na son shirme ai kaza. Sai ce kake ɗaga min harshe ne, zan dafa abinci ma sai an ce mu wani yanzu yanzu haka, ba za ma kai ma a hankali ba. Idan da wani a kusa, shi ma abokinka ne, zai ce ai kana mata magana da tsaurin harshe, bai kamata, ya kamata ka tausasa. Me ya kawo haka? Ita society ita take leveling abu, sai ta ce wannan abun yanzu shi za a dinga yi mai kyau ne. Ran da ta ga dama ta kore shi, to ya zama mara kyau wannan abun. Kuma kowa kuma in bai karɓe shi ba zai dinga rigima da mutanen cikin wannan al'umma ne. To abin da nake so in faɗi a nan, al'adu da wannan zamani ya zo da shi ta hanyar media ko abin da suke ce ma globalization. Because ana maganan globalization, ana maganan impact ne na information technology, interconnectedness kenan of the world. Duk duniya ta haɗu ta dunkule wuri ɗaya. Ma'ana al'adar America yana Zaria, al'adar Ingila na Zaria, al'adar Faransa na Zaria, Germany, Switzerland, Austria, Australia, duka al'adunsu suna wannan garin. Duka muna da direct access da al'adunsu. To a san da muke kallo sai mu ga wani abu yayi fitting ɗinmu na al'adunsu wanda ba namu ba ne, sai mu ɗauko shi, sai mu ce shine abin da muke kira enculturation. Sai ka ɗauko wani abu cikin wani al'ada, sai ka zo ka sa al'adanka, not knowing the fact cewa wannan abin da ka ɗauko shi in ka kawo al'adanka, gashi kai dai kana so zai jin daɗin ka ne, amma kuma zai ɓata maka abubuwa da yawa a ciki. Mu ɗauko auren al'adun Turai ko mutanen waje, idan dare ya yi suna da dama, mutum zai ɗauki matan shi sai ya fita da ita wani joint, sai a je a zauna, a kawo kifi, a kawo abinci, a kawo kayan drinks a sha, a yi fira, a yi kallo. Can in an gaji a taso, ya riko hannun matan, ya buɗe mota ya sa ta, ya shigo, ya zo da ita gida. Kai da kake yanzu kaga wannan, sai ga wani abu na is never wrong, ai mata na ne, ya kamata in hakan, ai abu ne mai kyau. Sai ka ɗauki matanka in that course ka tafi da ita, aka je joint ɗin nan, aka zauna, aka sha wasu abubuwa, lallai kyautatawa ne. In kana gida matanka za ta ji daɗi. Ka kashe kuɗi wanda da ba a je ba za a kashe wannan kuɗin ba. Ka ɓata lokacin da ba a je ba, ka ɓata time, ta ga abubuwa, ta zama expose. To it's normal abu za ta dawo tana bragging. Kila makoci ko abokinka bai ɗaukan matan shi, to tana ganin matan shi is less socialized, ko shi ma they are less socialized, su ba su kai yanzu irin ku ba, irin mu ni da mai gidana. Apart from that, gobe za ka siya abubuwa, sai ka ƙara ɗaukan da kuka tafi shopping mall, sai ka ce ta tura basket ta duba komai a ciki, saboda kana da wadata ɗin. Ta je ta zuba wannan, ta zuba wannan, aka dawo ta yi bill, kai ba da kuɗi ko nawa ne. Don ki aka dawo gida tana bragging, tana jin daɗi. Abu ne mai kyau, nobody will see wannan abu is wrong. Hakanan kuma abubuwa da yawa za ka yi tafiya ko kasuwarka, you sit down with her, ka zauna da ita, wancan ina da miliyan kaza ko ina da dubu kaza, ina so in buɗe kaza da kaza, me shawaranki? Sai ta shigo ciki, sai ta ba shawara, sai aka yi kaza. Tana sanin me ake yi, me ake dan dai a daga arziki, arzikin ya zama. To now ka yi sharing abun ka da ita, mace tana son wannan, she feels great, mijina is sharing his business activities da ni.
Kai ma ta ba da shawara an samu profit, you enjoy it. Shawaran ki yayi kyau, kin ba mu shawara mai kyau da muka bi an samu profit mai kyau. Haka nan abu za a aurar da yarinya, you sit her down. Yarinya na wance, ina so in ba wani auren ta, ke gani? Wani a kar ka ba shi auren shi saboda matsala kaza kaza, gara ka ba wannan saboda kaza kaza. Kai kuma you use your previous knowledge da ita ta baka shawara can kayi riba, ta baka shawara nan kayi riba, you pick now wannan abu. Sai aka zo aka bata wannan, she feels great. In kawai sun zo sun ce ai mai gidan yana ci a shi ga wanda ya ce ni na ci a sai kaza, a ce to ai da yake a tsaye kiki, she feels great. So wannan little scenarios ne wanda abubuwa haka suna faruwa. Kai da ka kawo wannan al'adan da ba naka ba ka ɗauko da shi ne, za ka ga typical mutanen mu na al'ada su ce wannan ai dan boko ne ko yahudanci ne wane yake yi. To kai kana ga ai su ne yan ƙauye ba su morewa. To at long last kuma duk namiji al'adan nan mu a ƙasar mu nan a arewacin Najeriya ko Hausa Fulani, babu ultimate goal da mutum yake so a gidan shi irin control. Ya zama yana da absolute control. Idan da mutum zai yi aure a gaya mashi at the end of the day you lose control na family, zai ce ba na so a bani wanda zan samu absolute control. Haka nan ƴaƴa, when you have them and at the end of the day ka san kai ba za ka samu absolute control ba, za ka ce ka a baka ƴaƴan, domin za ka ce ku zo su ce ba zan zo ba, ku yi kaza su ce ba zan yi ba. To menene ya sa muka yi losing wannan absolute control yau a gidajenmu? Wayancan abubuwan da muke ganin wayewa ne, boko ne, zamani ne zo, mu matanmu are not like that, ba haka yake ba. Orientation din ba haka ya kamata mu matanmu a nan ba. Idan ko muka yi haka a nan, to lalle mata mu dole su zauna a gidaje su kaɗai. Dole mata da kana fita da ita kana shan kaza, kana fita kuna cin kaza, business ɗinka tana ci, komai tana ci. To yanzu you are bringing another one. Then da yawan abubuwan da suke faruwa, mai sauraro, mai kallo da sauraro ya haƙuri kaɗan, za ji na ɗin deviating kaɗan. I will still come back to the original point. Abu ɗan kaɗan sai ta lissafa yanzu wancan ina so zan ƙara aure a nan gidan, wallahi ba ta da wuri. Sai ka ce ni ɗin, a san da kake ce mata ni ɗin, tana eh ni ma ni ɗin za ka kawo ma wata, me na rage maka? You are the person kai ya kamata ka fara cewa ni za ki gaya ma haka yanzu babu ni da mutunci. Yanzu ni ina ganin kyautata maki da ina yi, taking you out for shopping, baki abin duk da ya kamata in kashe miki dukiya wanda ba necessary na ba ne, ina yi ne for your pleasure, just to maximize your pleasure, ki ji daɗi nake maki haka. A sai ni ban isa in kawo wani abu ko ranki bai so, ki yi haƙuri don kyautata wannan da nake maki ba. Kila kyautata ma yayi exceeding, ka buɗa shi har da zumuncinta. Kaga ita ce a haƙo da ya kamata fara jin kunya. In ka ce haka ko ba ta so ta sun koyar da kai ta shiru. Ka ce ki yi haƙuri, sai ce na yi wala ko ba na so. Kai ka wuce ka ce kana son abu, ni in ce ban so saboda yawan alherinka a gare ni. Kaga alherinka ya koma na uban jiya kenan. To unfortunately sai ta ce ita bata yadda ba, ba za a yi wannan ba. Kuma duka in ka shiga zuciyarta lissafinta, wancan abin da kake zuwa yanzu zaka dinga zuwa da wata, wancan abin da kake shawara shi zaka shawara da wata, wancan kaza, saboda an buɗa mata ta san abubuwan. To in ka ce zaka kawo ta, ita ma wancan will enjoy that one. Sai bakin ciki ya tashi ta ce ba ta so, sai kuma ta ce da wannan abin ya faru gwanda ta bar gidanka. Ba ta tunanin in ta bar gidanka za ta je gidan wanda bai kai naka ba. Kullum aspiration ɗinta, tunda kana kai ta wurare ta ga mutane, ta waye, ta san me ake yi, she will still go back there har sami mijin da zai aure ta. Ka duka tunanin ta yake, ko da ba daidai ba ne a wurin kowa, ita a wurin ta daidai ne. Kaga one of the element waye ja mafi yawa shi mai gida shi ya ba da wa'annan damammakin.
Amma wani abu kafin ka ci gaba, idan muka ɗauki bayanan da ka koro na kyautata ma gida ko iyali da maza suke yi, mace ta nuna tana son kaza a yi mata, ɗauke ta a kai ta wurin cin abinci dare ko wasu abubuwa dai da ganin yin haka duka kyautata, to kana ganin yin hakan zai ya saba da tsarin da zai sa mace ta respectin mutum kenan a cikin gidan shi?
Ya saba, amma masu sauraro da kallo na ba su ji daɗi wannan magana, amma shine fact. Ka kula da kyau duk instances da ake samu, wannan ta yanka mijinta, wannan ta ƙona gidanta, kana bin matan za ga wanda ake fita da su ne mafi yawa, kashi 80 cikin 100 mata da suke samun privileges ne. Babu wanda yake more ma mace ya samu absolute control sai wanda ka rena, kai dan zamani ko dan boko kake ce mashi jahili, bai karatun zamani, bai san koyo ba. Shi gidan shi yana da absolute control. Yi ne na yi, bari na bari. Kuma duk sanda ya so ya aure zai aure, tun da shari'a bai hana shi ba. Ko nawa zai bai da in ka ga mata ma sai ka ce yayi ne.
Ƙanwa ne da ya.
To kuma ana ganin wayewan karatun ko ilimin zai ƙara janyo da sauƙi kusa ne maimakon tura sauƙi nesa ya zama an shiga irin wancan yanayi.
To ai Malam Shehu Shagari, ai shi karatun da ake yi, mutane da yawa ba su fahimtar shi context ɗin ne. Ita karatun da ake, wata karatu ce ta ƙasan wasu aka ɗauko ake yin ta. So kuma al'adunsu muke karantawa. To ai bai fitin nan ba, mu mu ɗauki namu mu ba su gan za su yi. Su fa idan suna maganganunsu da manyansu da malamansu da kowa nasu masu hankali, abinda suke valuing first than any other thing shine al'ada. Kafin su ce addini sai sun ce al'adarmu, me za mu bar ma 'ya'yanmu? Kan mu ɓata al'adarmu, muna yin wannan abin da muka gada mu ci gaba da riƙe shi, domin al'adar mutane shine su. Duk mutane suka saki al'adunsu ba za su iya controlling kansu ba. So not only Hausa Fulani, the entire Africa wannan problem ɗin da ke cikin ta a yau. An watsar da al'adu, mun ɗauko al'adun wasu mun ijiye a wurinmu. So mun rasa yadda za mu yi controlling 'ya'yanmu yau ba discipline. Matanmu ba discipline. Namiji ma ya tashi ga abinci ba zai ba mace abinci ba. Yana dukan mace yana kaza, duk an saki al'adunmu ne. Al'adunmu bai ce a bige mace ba. Tsawa ba mata isa ma ce laifin da sai an bige ta ba. Fuska kawai ba zai bata ta yi wannan abun ba. In ta zo aure ta zo bautan Allah ne, kuma shi ne zai kai ta ga aljanna. To for the time constraint in koma kan abin da na ɗauko a wancan maganganu. Wayancan abubuwan da na mention suna ba duka ba ne, amma suna daga ciki abubuwan da suke haifar da wayannan abubuwan. To menene yasa a gidan malam Bahaushen kai tsaye idan aka zo ake samun issues dandana a yi sakin aure, mata ta ce ka sake ni, miji ya ce ki tafi na sake ki, me yake kawo haka? Kaga za ka koma can bayan magana da na maka. Ba discipline, akwai haƙƙi. In fara kallon ɓarayin maza. Duk in mace ta zo gidan aure akwai haƙƙoƙi nata wanda za ka sauke mata, kama daga ci, sha, tufatarwa, zumuncinta, sannan kwanciyar aurenta. A duk wa'innan wuraren a yau kenan na ije jiya fa, a yau zan magana a yau tunda ita muke ciki, that we cannot go back. Idan aka samu lapses a guda ɗaya, ɗaya ya zama miji baya iya ba da abinci, to sai ya haifar da reni. Haka orientation na society mu na yau yake. Ba ta da haƙuri ta ce za mu rayu haka, Allah ne bai bashi ba wannan orientation. Aure ko ba na abinci dole a gidanmu ina ci na zo, ko ba ta ci za ci maka a gidanku ina ci abinci sau uku. To da ka sai ka bani. In kana iya bata sau biyu, wata rana sau uku, to raini yana ne ya shiga ciki. Kai kuma abin da ya kamata ka tsawatar kana jin tsoro ka ta goranta maka. Ga laifuffuka suna faruwa, za ka tsawatar amma kana jin tsoro, to za su dinga taruwa sai ya zama halayyanta wannan laifukan. Kafin lokacin da za ka ƙarfin abincin, yau ka zo ka fi ƙarfin abincin, to in ka zo ka ce za ka gyara wancan baka isa ba, sun riga sun zama al'ada, sun riga sun zama ɗabi'anta.
Ta riga ta koya makanta da kanta.
Ta riga ta koya wani kenan. Shi yasa ake kira ga duk magidanci kafin ya aure ya nemi abin yi wanda akalla zai iya ci da matan shi. Magana na biyu, idan ka ɗauko tufatarwa, da yawan mazaje na Hausa Fulani sun ɗauki wata al'ada na da sun ɗora, wanda kamar ina ce ba za mu koma bayan ba, dole yau ɗin haka za a tafi da ita tunda mun shigo ta haka. Sai a ce ba za a yi mace sutura ba sai sallah. Koman wadatar ki sai dai shi ya saya ɗinka, sai takalma, ya sai huluna, ya sai agoguna, ya canza mota, ya kuma, amma ita suturan da za ta canza sai sallah. To sai sallah, sai Allah ya bijiro mashi da wani abu, sallan da ya zo babu shi, sai ce ki haƙuri wallahi ban da kuɗi, ce wallahi ba zan yi haƙuri ba. Shi kuma sai kalle shi a rashin mutunci, kuma tana ta karanta shi ya canza kaza, ya canza kaza, ba ta da gos da za ta yi magana dan al'adan kenan. To ya zo ranar da zai zama dole a yi mata, ta sa kayan ta tsumma, ya ce kuma bai da shi, kuma har ga Allah bai da shi. To sai ta tashi da fitina, wallahi bai kai isa ba, wallahi sai an mun shi kuma ni ke tana to ki tafi gidanku. Sai ce ai ba ta da mutunci saboda kayan sallah.
Eh.
Sai society a dinga zagin ta ba mutunci saboda kayan sallah, kuma bai kamata a zage ta ba tun daga tarbiyyar gidan shi, shi ma bai da kirki. Kaji biyu. Kes na uku, maganan zumunci. Duk matan da ka aura to tamkar ka auri zumuncinta ne. Suna, sha'ani, meye na yan uwa duka. Wata rana ya kamata a ce akwai abin da za a bata na zumuncin za ta tafi gashi. To ran da babu ka ce babu, ta san jiya da shekarun jiya an bata. Ko ta magana ce ba na baki ba ranar da zaki je, tunda akwai mantuwa din. Yau da na ce babu kuma sai ya zama wani abu, kar a dinga haka. Na ma hana zuwa, kar a je. Tunda abin haka ne kar a je, ba za a sake zuwa ba. Kai faɗa sai a ce ka yi haƙuri.
Ƙila ta kira mamanta ko wani a ce ka yi haƙuri, gashi gashi. Ce to ga abin da haka ake rayuwa kullum ne mutum ke da shi. Ina magana mai ƙaramin wadata. Kaga kana da shi kana ba, yanzu kana da bakin da zaka ce yau ba ni da wannan abun, tunda ban da shi kuma a yi haƙuri dole. To sai ga wani namijin ba zai yi ba. Duk wani abu da ya shafi zumunta ba zai yi, amma in nashi ta so zai yi, za ta ji zafi. Domin tana ganin ita ne abokiyar arzikinka, duk abin da kake zuwa kake nema kake samu kike wahala da kai, wahalan take kallo take yi, tana dafa abinci kana ci, tana kai maka ruwan wanka, sannan tana baka shawarwari, sannan kuma tana kwantar maka da hankali in an zo maganan aure.
Kilan hadda wanki ma ta ga
Tana yin maka wani. To ya za a yi a haka? Malam Shehu Shagari ya sai kai yan uwan kawai za ka kyauta, ba ka kyauta mai yan uwanta ba, shi ma yana haifar da kiyayya din, sai ga ana samun problem. Abu na ƙarshe shine wurin zamantakewan aure din. Da yawan mazaje a gidajen aure, da yawansu matansu suna raina su, yana kawo rabin aure sai a fake da wani abu, saboda al'adar mu ana jin kunya a faɗi wannan abu, ba su iya satisfying matayen su wurin kwanciyar aure. Saboda abubuwan da ake ci da ake sha. Ana shan zaƙi, ana shan maiko, ana shan abubuwa ga sunan da yawa wanda suna kashe maza. Kuma exercise da maza ya kamata duka a yau ba a yi, wanda zai retaining wancan abun ko ya shiga a iya fidda shi ta wani wuri ba a yi. So ita kuma tana da buƙata, tana zaune ne kawai tana ci ta ƙoshi, tana da buƙata, ka zo ka kasa satisfying ɗinta. To ita ma tana nan da kullun ka arai. Ita kuma ba mutumiyar banza bace da za ta fita tana nemo wasu a waje. Kuma kai ka nemi magani, ka san kana cutar da ita, amma because you are selfish, in ka zo ko kai you are after your own satisfaction. The more you have your own satisfaction, ko sai ka batta, sai ka tashi ka tafi abinka. Ita kuma baka san condition da ka batta ba. Kuma wannan ba ranar karewa, dan baka neman maganin da zaka sha, baka exercise da zai gyara jikinka da kaza. To shi ma yana kawo issues a gidan aure. To wannan ɓarayin maza kenan. Su kuma mata, kiran da zan yi, problem ɗinsu gaba ɗaya shine duk kusan a ƙasar Hausa babban matsalar mace da yake sa ta rabu da mijinta babba wanda ya fi kowanne girma shine in zai ƙara aure. Yana buɗe baki ya ce zan ƙara aure, to ranan ya zama maci amana, ranan ya zama munafuki, ranan ya zama butulu, ranan ya zama mare kirki wanda bai san me ake mishi ba. Duk karin magana.
Ba gani wannan abubuwan da ka lissafa ya zama zai iya sa in babu a cikin gidan ya zama ta ɗauke shi a matsayin duk waɗannan abubuwa mara kirkin ne shi butulin ne shi, tunda misali tana ta haƙurin ya ce mata ba ta da shi, bai da shi, ita ma sai ta danna zuciyarta ce to ta yadda yanzu babu ne, bari ta haƙura lokacin da ya samu. To kawai kwatsam sai ta waya gari ta ji an ce magana aure fa ya taso.
Ai to zan ba da wannan amsa, zan ba, amma bari so na faɗi can fault na maza, yanzu ina son faɗi na matan, zan ba da wannan amsa da ka faɗi kai tambayar nan da kai.
Mm, mm, mm.
Sai ta ce ita ba ta yarda ba, sai ta ce mashi butulu, sai ta ce mai kaza, sai ta ce kaza, sai ya shiru, sai ce ki haƙuri, Allah ne ya kaddara. Shi aure kaddara ne na Ubangiji, idan ya hukunta sai na auri wancan, ko daɗi ko wuya sai na aure ta. Kamar inda ke da ni kaddara ce, dan kin ga maza da yawa kafin ni, ni ma na ga mata da yawa kafin ke, amma Ubangiji da ni da ke ya kulla. In akwai wani amma da ya taɓa faruwa a yanayin auren, do you bring it to her, you explain to her, but she will still not agree. Ba za ta yarda da kai ba. Ai dama an ce namiji hankaka ne. Duk wannan karin maganan da kaji mata suna yi, ai namiji in kin ɗauke shi uba za ki mutu marainiya. Ba ɗan goyo dukka ya tattara akai, wata rana za ka ce za ka ƙara wata mata. Wannan kuskure ne. A can maganar da kai cewa ƙila lapses na wancan ko lack of wa'ancan abubuwan da na mention shi zai sa ta faɗi haka. Of course yes, zai sa ta faɗi. In ta faɗi a wurin she has the right to say, amma ta kiyaye language ɗinta. Kar ta gane shi babba ne a wurinta. Duk mutumin da ya aure ki ya fi ƙarfinki. Har kika da kika zauna a ƙasan shi, shi ne ake kira mijinki. To in kin rena shi, kin rena kanki ne. So da haka za ki haƙuri. Kuma namiji duk ɗan adam tara ne bai cika goma ba. Za ka same shi a dai huɗu yana da kyau, amma ɗaya an samu matsala. Har ka za mutum perfect sai ka samu wuri da yake lapses. To ta yashi ba sai ya tashi magana aure kice bai isa ba dan wancan. Tun kafin nan ki ihun ki magana ki fushi har sai an gyara matsalan da ake da shi. So da in ya tashi aure ba zai zama mashi abun gori a wurin ki ba, ke kin gyara wannan matsala. Amma bai yiwa ki bar shi da wayannan matsala sai ya tashi aure ki ce ba za ka yi kin yi dama kin bar shi cigaba da cutuwa kenan. Ke ba yin shi kike ba kuma baki damu ba, you are not after your own satisfaction a can wurin, sai wanda zai ƙara aure kika ɗauko shi don ki tozarta shi.
Ka fahimci Hausa na? To ya kamata mace tun kafin a tashi magana ƙara auren ta nuna sadda wancan problem ɗin kuma ta taya shi.
Na fahimta. In ta san akwai matsala.
In ta sani ta nuna sadda shi iya nuna sarwa gida tun balle matsalan kwanciyar aure da abinci, wanda su ne cardinal problems auren. Ta nuna shi lalle ga yadda ya kamata yi. In ya ce zai ƙara aure, cewa suke niyya ka iya da ni balle wata. To kuma bata nuna shi yadda zai gyara kanshi, kuma ta sani domin ta tana gyara kanta oba. Kaga ya kamata nuna shi a gyara tun a baya ta samu jin daɗin ta, ba sai ya ce zai wani ya zama abin gori ba, dan that will not change the situation. In namiji ya ɗauko aure kika ce dan wancan gorin ba zai hana shi ba.
Inda ya riga ya kamo hanya.
Ya riga ya kamo zai yi abin shi. Ko kin kira wancan a waya kin gaya mata ko me kika yi will not change. Ita ma ce ƙarya ne za ta zo. Kuma ita in tana da waya sai ta nemi mashi magani. Ita she will enjoy him. Wannan kenan. To a ƙarshe akan wannan tambayan da kai mu, generally shi ɓarayin namiji, ɓarayin mai gida, ya kamata ya duba kullum ya gane idan yana da addini kowane iri, to kowane addini yana koyar da morality ne, ba sai musulunci ba. Kowane addini yana koyar da daidai ne, ba wani addini da yake koyar da ai mugunta. To tunda addini na koyar da daidai, ba dama addini ya ce ka cuci mace. Kana da damar mata hidima ka ƙi, kana da daman kaza ka ƙi, kana da daman kaza ka ƙi. Duk in ka ƙi so zai tattari ya ja reni. Shi abin da yake jan babbare ne kullum wurin na ƙasa da shi shine duk abin da ya zama haƙƙin wancan babban ne ko ya kamata a yi ƙaramin na kyautata babban ya ƙi. Abin kuma da ke retaining girma to shine ka yi abin da ya zama dole, sannan wadda ma ba haƙƙinka ba ka yi. Don an tashi kana da abin magana. Amma mutumin da baya yi in ya tashi mai zai ce? Daidai yake da maƙiyi. Mutum na da maƙiyi ce ba zan mai komai ba tunda bai ƙaunana. To gobe in ya zage ka me zaka gaya mashi? In ka jajo na zagin ka me zaka ce? To sai ka kira shi sai ka ce ga kujerar umara ta yi. Sai na kusa ya zaka buwa da maƙinka ko ina je yana zagi, sai ka ce haka ake ma maƙiyi. Ya je ga ɗakin Allah ni na kai shi. Gobe ga kaza ne maka, so jibi zai zagin sai ya waiga ba kowa. Sannan in yayi ka kira shi ni kake zagi zai ce ba ni ba. Yanzu ni sai ka sai ce wallahi Alhaji ban taɓa zagin ka ba. Kuma yayi saboda an mai alheri. In ba zai ce an zage ka kai din banzan ka me ka taɓa
Da abin da za a yi.
fine. To haka ita ma uwar gida ya kamata a cika ta da alheri. Wani abun za ta yunkuro za ta yi, za ta tuna wani abun. Duk rashin tunani da ake gani na mata za ta tuna wani abu, zai ta rage wani abu, sai a zauna lafiya. Su kuma ɓarayin mata, abin da nake so in nuna shi da mata sosai su gane shine shi aure wallahi babu abu shu'umi in akwai shi irin shi. Babu wani abun da duk da ka shi.
Me yasa za a danganta shi da shu'umanci?
To amma da nake shu'umi, kalmar shu'umi da nake amfani da ita a nan shine is the most complicated abu. Aure yana da rikici fiye da dukka. Ko addu'a mutum ya je yi dawafi, ya yi dawafi iyayen shi ce kana kulla wancan auren. In Ubangiji ya kulla wanda yake neman auren bai taba addu'a kan shi ba zai kulla shi. Hakanan duk wanda zai ba tsafi ba ko mai za ka yi aure mutum Allah ya kulla wallahi sai mata suna jina su sun san wannan. In an kulla auren sai an yi. In to in auren ne sanadiyar mutuwar mai gidan, ya za ki hana Allah sanadiyar ɗaukar ran da ya ijiye? Ila Allah ya shirya wannan auren ita ce ƙaddarar mutuwan wannan mai gidan. To waye sai hana Allah? Sannan in suna ci ai niyya ne ba kaddara Allah ba ne ko kaddara sai da niyya. Mai fiye kallon ma in baka da niyya ai ba za a sa gani ba haka. Ita kanta niyyan Ubangiji yake sa maka in ya kaddarta maka. Ai da entire dan adam tunanin shi da komai nashi Ubangiji ke tasarrufin shi. So da kai auren ka a sa maka auren ka ji ma yanzu ni bari in aure ko ka yarinya kaza ina son ta sa maka san ake. In Ubangiji bai so ta ba ba zai samu. Ai kaga da yawa me yasa baka ji son su ba sai ita kuma bata isa ce ta fi duk wanda ka taba gani ba. So da haka Ubangiji yake sa son. Idan ya sa maka son sai ya sa maka niyya, sai ya ce je ka taɗi yau, je ka gobe, a yi kaza a kaza. Before you know kai kanka zaka dinga imagining ya ka ni ba da ban ji shirin aure yanzu, ni da ban da kaza gashi kuma Ubangiji yayi. To da yake mu maza da yawa muna kai hankalin mu wurin ubangijin mafi yawa, ko ban sani ba ko dan ba mu ake ma kishiyan ba. To sai kaga
Shi yasa ba za a tantance yanayin zafin da ake.
yawa yanayin zafin da ake ji ba. To sai kaga mun samu wannan abin sai a yi. Ita kuma tana ci ai san ta kake fiye da ni. Wallahi ba haka ba ne. Da yawan mu duka da muke ƙara aure mun fi son matayenmu na farko.
Fiye da amarya.
Wallahi.
To kuma duk da haka ake juya ma amarya baya.
To ai rashin To ai Fine, Malam Ilyas, fine.
Uwar gida baya akan amarya.
To ai rashin haƙuri ne na uwar gida ita ke batawa.
To.
Kuma shi ma abin jan kunni ne sosai ga mata su san wannan.
Ta yi wakilin ɗabi'a miji ne tana kallon da akwai abubuwa da ya kamata ya yi ya kasa ya sa take jin takaicin.
Ai ba zai iya duka ba, ita ma akwai abubuwan da ba ta yi. Kuma ita ma solemnly ta san responsibilities ɗinta ne ya kamata tana mashi, amma ba ta yi.
Amma zan tambaye ka, bari in je ga masu kallon da sauran in dawo tukuna. Mai kallon da sauran da yanzu kake tare da mu, kana tare da shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Kuma a cikin zauren namu a wannan rana muna tare da Honorable Muhammad Usman Mai Alsa da ke birnin Zazzau. Sannan muna karanta wasiƙa da Hafsat Yusuf da ke Makarfi Road da Gasa nan cikin garin Kaduna kan matsalolin da yake shafi gida ko al'umma. Sannan mai kallon mu da sauraron mu za ku iya tura mana saƙo rubutacce akan lambar wayar mu ta 08034891544, 08034891544. Masu kallon bisa akwatin talabijin ɗinsu ga shi lambar nan a rubuce, saƙo kawai akan batun da ya shafi maudu'in da muke ciki ko kuma wani al'amari da ya shafi sha'anin zamantakewar mu na yau da kullum a tsakankanin iyali. Duk da mun tara wasiƙu wajen masu kallon mu da sauran, amma kafin kai ga kallon wasiƙar nan bari in dawo. Wai me sa mata suke ƙin ƴan uwansu mata ne lokacin da aka ce za a zo a tara su wuri guda su zauna a matsayin abokan zama?
Na saboda zuciyan ba kyau ne. What I mean, ba dukkan mata ba ne zuciyansu yake da kyau. Kaga mu abin da muka yi believing da shi yanzu, misali kurji ya fito maka a goshinka, kana so ka gan shi, kana iya gani da idonka?
Ba zai yiwu ba.
To idan kana so ka gan shi, ya za ka yi?
Madubi za a ɗauka.
Za ka ɗauko madubi. To sai ka ɗauko madubi sai ka gan shi, to kana so ka fasa, ya za ka yi?
Shi madubin.
Kana so ka fasa ƙurjin.
Ok, to za a riƙe madubin da hannu ɗaya kenan, ɗauki wani abu a fasa.
A ina za ka taɓa ka fasa?
A jikin madubin za a goshin za a taɓa a fasa.
A goshin za ta, to amma ai ba a goshin ka gani ba, a madubi ka gani. To haka rayuwar ɗan adam yake. Da yawan mutane suna kallon kansu a wasunsu ne, ba mu iya ganin abin da ke jikinmu. So duk matan da za a yi aure ta ce ina jin tsoro za ta zo ta dinga mun asiri, ita tana tunanin yin asirin ne. Za ta zo ta raba ni da yaya, haka zuciyanta yake. Za ta zo ta raba ni da mijina, haka zuciyanta yake. Wanda ba haka ba ta tunanin haka. Wani kenan. So da yawan mata, kashi 80 cikin ɗarinsu, mafi yawan mata in ka ɗauka suna da duk koda ba sa yi suna su kaɗai, to suna da wannan belief ɗin in sun yi aure za su yi. To shi yasa duk wanda za ka ɗauko gidan za ta zo, za su ce ai abin da za ta zo yi kenan. Ya aka yi kika sai ce ai haka ake yi, ita ma haka take yi. Shi yasa take jin tsoron wancan ta zo za ta yi wannan abin da za ta yi.
Ka ce mata ita ma hakan. To ɗazu
Sannan before then, maganan mu mata ba su sayan uwansu mata. Kaga mu gaba ɗaya mu ba matsalan mata ba ne. Mata gaba ɗaya ba su da matsala da maza. Dama a kullum matsalan mata ƴan uwansu mata ne, ba su san kansu. Mu ba mu da matsala da su. Mu matsalan mu da su, mu ba su sutura, mu ba su gida, ba su san kansu.
Ba sa san kansu kuma.
Ai shine irin wannan abubuwa. To ya za a yi na aure kina jin daɗi kuma zan ƙaro wata kice ba za ta zo ba, kuma mace ne yar uwarki, kuma in kin ganta a titi za ki ce tana yin abubuwa daidai ba, ki ce tana zuwa mata da mutunci, kuma wannan zai hana ta yin wancan abin.
Kuma an ce ciwon ƴa mace ma na ƴa mace ne.
To kaga ciwon ya mace na namiji ne, ba na ya mace bace, a baki suke faɗi.
A yanda suke faɗi. To.
Inda ciwon ya mace, duk ya mace tana son aure.
Za dai ka ara bakin su ka ci musu albasa kenan.
To yanzu Malam Shehu Shagari, mace ce ta ce ba za ka ƙara aure ba, kana da ita. Tana da ƙanwa uwa ɗaya uba ɗaya. Sai wani ya ganta yana so ya aure ta, shi kuma yana da mata. Za ka ga da ita ake ta ƙoƙarin a kai ta gidan wancan. In uwar gidan ta ce ba ce wallahi ba ta isa ba sai an je, kuma tana ba ƙanwar nata concept yadda in ta je za ta ƙwace miji.
Eh.
To ke ya ba za a kawo ta ba, ke gida za kawai ki ta shiga mota. Kaga abin is automatically selfish.
Ɗazu akwai wani magana da ka faɗa ba mu warware wannan batun ba. Na farko da ka ce yawanci babban matsalar da ke faruwa a zamanance inda magidanta suke ɗaukar matansu ana shiga wurare na cin abinci, ana zuwa waye waye. Na san tunan wasu fa sun kai wuya.
Eh.
Shi wancan me yake nufi ne?
A daina fita da mu.
Shi Shin yana da ma'ajira kula da su ne ko ya abun yake? Sannan idan magidanta ba su son su faɗa cikin irin wancan tarko na fitina, ya kamata su yi?
To, Aisha Shagari, kaga na ce mu bar maganan baya, a yanzu za a ɗauka.
Mm. Mm.
Akwai abubuwan da ya riga ya shigo, ba za a canza shi ba. Sai dai jajircewa mai gida a kullum ya san shi mai gida ne, haƙoƙi ya tsare. To sanda ya tashi ya ce zan yi wani abu, mata ta ce baka isa ba, sai ce to ke ce baki isa ba. Domin ba wani a gidan nan yau da isa ce ban isa ba, ba shi, ni an mai gida. Amma abin da zai ba shi ƙwarin gwiwa wannan maganan shine ya tsare mata haƙoƙinta. Fita da ita out din ma duk will serve as references, in fita da ke in maki kaza in yi kaza, ba gori ba ne. Mata suna cewa gori ne, wannan usulubin Ubangiji ne tsakanin shi da bayan shi. In sun saba sai ya ce ba ni nike muku kaza ba, wai shin ba mu muke muku kaza ba, mu muke muku kaza ba, gori. Allah ya fi ƙarfin ya mana gori. To haka nan miji ya fi ƙarfin wa mata gori, wanda zaka bata abinci 24 hours tana under custody ka, wani gori? Ai ka fi ƙarfin ta. Ka bata ta ciwo tana ba iyayenta za ta kira ba, kai za ta kira. To me ita kuma auren ka ta zama kamar ya fa. In bacin aure ya kira ta mata, ai ana mata aikin iya ne. Ka bata sira, ka bata takalmi, ka siya mata dan kunni, ka bata abincin da za ta ci, zumuncin ta ya tashi ka bata, ka fitta tukunya, ka sa a ɗauke ta a mota a kai ta, in za ta dawo a je a ɗauko ta a dawo da ita, contribution ya fi na kowa, ta dawo me za a dafa, mai ya ce duk abin da kike so ki je ki dafa, she has everything, tana da every right a gidanka, ai ka gama mata komai. So in ka fi ƙarfin wannan, lalle in an zo kan mutum ya tsaya sakwa-sakwa ya gaya mata gaskiya, nan hurumi na ne ba hurumin ki ba, and you have no say here. In kuma kin matsa a nan to zai iya haifar da matsala tsakanina da ke. Domin ba wata mace a duniya da za ta hana ni abin da Allah ya halasta min. To amma mazan da yawa, Malam Shehu Shagari, they are not strong. They are not strong kuma saboda in one way or another suna da fault wanda ba su ta faɗa. So suna yin cutan, suna yin wasu abubuwan da ta sani wanda ba girma ba mutunci. In ta fito ta faɗa asirin su zai tono, sai suna nema su danne ta har in ya zama dole an yi wancan auren, in an za a ci gaba da raina su. Wannan shine problem ɗin mutum ya tsaya ya riƙe gidan shi yadda ya kamata, ya tabbatar shi ne mai gida. Ba cin bashi, in an ci bashi a biya. In ka ci bashin mata ka biya. In ka karɓi kuɗin da kai amfani da ita, ita ma ka bata naka. Babu greediness. An zo cin abinci an sa nama guda biyar ka ci uku ka bata biyu, rashin girma ne. Ka siya kati a gabanta ka sa, gobe ka siya ka sa ba ta da shi, rashin girma ne. Duk reni yake ja. A ka siyo na 500 ne ta sa na 300, ka sa na 200. Gobe kai kuma ka sa na 300 ta sa na 200, kai ya zama daidai. A kullum ana sassaɓa tunani ta gane ba dole ba ne take ɗauke da miya balle zama mata al'ada. Yau za a ba ta miya, gobe a ƙi siyan mata, jibi ka ƙi siyan maka kan gabatan ta rasa gane kai haka, this is how you play your life. To shi ke jan girma ma shi wanda yake sama. Hidima ya tashi na ɗan uwanta, kar ka ce ai ba ɗan uwana ba ne, an nemi 10,000 ka ce 5,000 zaka bayar, inda shi ka bayar shi ma zai maka amfani. Na farko ka samu lada wurin Allah, sannan ka ƙara zumunci da matan da kake aure da shi, ƴan uwan nata, sannan yaron ba a san me gobe kai kuma zai zo ya taimake ka ba, tunda kowa yana rayuwa bai san goben shi ba. To ƴan uwanka sun zo kai ma ka ɗauka ka bayar. Mahaifiyanka ka yi mata, mahaifiyanta ta zo ka yi mata. Duk irin wannan kyautatawa ne na zamantakewa wanda wata matan tana da mutunci, in ta tashi za ta tuna wannan sai ta koma baya, sai ya danne, tunda ba duka komai yake tare a zama ɗaya ba. Wanda kuma ba kirkin ma ko ta in ka tuna mata sai ta ji kunya sai ta dawo. Wurin iyayen za ta koma, in ta kuma sai ce baki da kirki. Mama sai ce ni na nawa ne wurin ubanki, ko uban ya ce ni mata na nawa. Ba zai me ya rage maki? Ko za ki isa ki koma ki auren da kina da garanti gobe zai saki wani auren ba. Sai a yi faɗa saboda kyautatawa da zumuncinka, sai a ce ta dawo ta ci gaba da ƴaƴanta. Kana gida sai ta dawo kuma ta dukunna har kasa ta baka haƙuri, sai ka ce na yahi dan girma ya tabbata. So to amma ba wannan jagare da matsala.
Mm.
Sai abin da na kamo ɗazu nake so ɗan dire kaɗan kafin ka yi tambaya na gaba. Me yasa in amarya ta zo ake sabawa da uwar gida?
Yawwa.
Amarya in ta zo ana sabawa da uwar gida tun kafin uwar gida amaryan ta zo ne. Uwar gidan za ta dinga rashin kirki. Kana gaya mata wa'azi, kana mata daidai, kana ce mata ai kaza. Iyayenta na gaya mata duk za ta ƙi ji. Ita nan spirit ɗinta na gaya mata in ta ci gaba da fitinan nan auren zai rabu. Auren ba zai yi ba, za ka fasa yin auren. Su ba su san mu maza in mun yunƙuro sai an yi ba.
Mm.
Ko ka cire kafa abu.
A to ai an sha ganin wanda saboda barazana ya ajiye auren.
Ai maza na ce, maza ai namijinki na gaske ne ai ba zai janye ba.
To.
In mun ko za ka janye abokai za su ce ina ai ba za ka janye auren nan ba.
An sha jin wanda ya ce to wallahi za a yi mutuwan kaso idan ya ce a to na bari, na bari.
A'a, wallan bai cika namiji ba ai. Ai gasken namiji ko zai janye abokai su ce wallahi baka isa ba. Ai ka janye ba ran da za a yi sai an yi.
Yawwa.
Mu kuma muna jin takaici wanda yake ƙasa da kai yake baka isa kai kaza ba, abinda an halasta maka. Ko mu ɗauke shi serious ban zai zama serious sai an yi. Ya za ki maka duk abin da nake miki ni da yake ja ban da kirki, ai ni ne ya kamata in ce baki da kirki. Domin yanzu ni ne na ɗauko wani abu nake so in yi kike cewa ba zai ba, kuma it's my right. Kuma duk abin nan da nake miki ya kamata in samu ribar shi a nan. Yau ki ce to dan mutuncin da wane yake min da hidiman da yake min na haƙura ko ban so lafiya da yin ƙoƙari dai a ɗaki. Sai kika yi mu za mu kira ki da duk wayannan sunayen da ke kiran mu, ba dan goyo mu ce mace ba yar goyo ba ne kan irin wayannan abubuwan. Amma unfortunately Dubai to wannan abin za ta dinga rashin kirki, malam Shehu Shaga, za ta dinga rashin kirki.
Za ku rama kenan.
To tun kana ganin ta da girma, tun kana lallashin ta har girman ya zuba. Tun baka iya gaya mata wani kalma na wanda bai kamata ba har ya zama fitina ya sa dole ka faɗa don ai controlling gidan. To haka za ta cika bai wallahi ba za ta bari ba Shehu Shagar har sai ai auren. Ana auren yarinyar ta zo ba za ta bakka ba. Sai ta dinga ƙoƙarin ta rena ka a gaban yarinya. Ta wanda yarinyar tana ganin ka da kima da daraja, ita ma za ta koya kenan. To tana ganin ana ma sai kai banza ne. To wannan abubuwan kayi kayi ta kasa bari, ta zagi yarinya, ta ci mutuncin ta, kai bata baka ba a gaban yarinya. To za ka ce ki tafi gidan ku ki huta. Domin ba za ki lalata mun gida ba, na ɗauko wancan tarbiyya zan bayar kuma ke za ki lalata wannan tarbiyya, ba zai yi ba. A nan ne ake samun matsala. Su tun da kaddarawansu gaba ɗaya duk wanda ya auro mata to ya fi santa a kai ko ya ga abin da yake so da baki da shi. Kuma wallahi ba haka ba ne. Ubangiji yake sa wata matan gaba ɗaya ma idon ake aura. Wata kuma ta fi kiken ido ba ko idan ta yan mitsi mitsi ne kira ki ma manya, amma Ubangiji in ya so ya sa mashi a rai sai ya wurga mashi kaunan idan. Shikenan shi ido ya auro. Sai abokai su ce ba idan ta kamar na yan canis ba, sai ce ba kamar zai ba kowa. Kuma matan shi gashi nan duwani. Shi yasa in an auren sai mata na gida da kawaye, in bar da namiji namiji ne wannan ai ko wanke wanke ba ta isa taimaki ba. Su ma suna faɗan haka ba. To amma ai kaddarin Ubangiji ya shirya inda zuri'a sai ya fita auren. In akwai wani abin da zai faru da kai sai kai wancan auren sai ya yi. In akwai abin da zai faru da entire family ka dalilin wannan auren sai an yi. Ka in ya kaddarta ma sai ta mutu a matarka ne sai an yi haka fa bayan da za a yi. So tauhidin yayi karanci, sai ana kallon komai is scientific. Kai ne kake so, you are the architect of yourself. Kai ne zaka zana me zan yi ko me zan ki. Bayan akwai abubuwa da yawa wanda Ubangiji shi ke overruling ya sa maka a ɗinka ko kana so ko baka so sai kai. Domin scientifically ya aure hidima ce. Idan Ubangiji ya baka wadata sai aure ya ce sai na ɗauki nauyin ta kaza ni kaza na gina mata gida ne kaza duk irin wani abubuwan kai. To me zai sa in ƙara ma kaina wannan ɗawainiya instead of me to save my cost? In sex ne you are after for za ka yi auren, to I have it at home. Ina yin shi a gida. Idan ya zama dole in mutum ba imani gare shi ba sai ya ce I will use a little resource I have to have my sex somewhere. Sai wannan. Amma kai da kanka za ka kama kanka faɗa wainiya. Ka fito za ka je aiki za a buga babanta ya rasu ko dan uwanta kaza wanda sai ka je dole ka koma ka tafi, wanda da baka da wancan commitment din na wannan ɗaya ne. Jibi ka dawo wannan ya mutu, gata wancan ya mutu nasu. Ka fa dinga yawo kenan, ka ƙara ma kanka, ba fa ita za ta wahala ba, kai ne ka ƙaro ma kanka aiki jazir. To ya mutum zai ba kanshi aiki in ba Ubangiji ya hukunta ba? Daidai yake da kuɗi fa, ka ga mutum na ɗaukan kuɗi yana ba mutane sai ka ce kyauta yake da shi, ba fa kyauta yake da shi ba, Ubangiji ne yake amfani da shi ke ba mutane. Kowa na son kayan shi, ba wanda yake so ɗauki abin shi ya ba wani. Amma in Ubangiji ya ga dama sai ya ɗauki hannunka sai ya dinga mimmiƙa mutane, sai ka dinga zagin ga wancan marwaci ba shi ba amfani da shi ba ne a bayar. Kai ma marwaci ne, in bacin Allah ya zaɓe ka ya dinga bayarwa ta hannunka saboda yana so kai daraja iri kaza, a shaidan ka iri kaza sai a yi. To haka duk abin da ke faruwa da mu kaddaran Ubangiji ne.
Allah ya sa mu dace. Lokacin mu ya tafi, bari ɗauki wasiƙa ƙwaya biyu ko uku kafin mu tattare na mai namu a babbar zauren na mai gida barka da rana. Ɓangaren wasiƙu. Wasu na Ahmadu Doka da ke birnin Saudiya suna tare da na shiri kai tsaye a shafin WhatsApp, kuma tana jinjina da irin bayanan da shi Muhammad Usman Mai ƙasa yake yi. Musa Yusuf Mai Land Roba kai ma da ke gasa, Fatima Musa Argungu, Maman Safwan da ke Askwalaye a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai saƙon daga jamhuriyar Nijar ya ce assalamu alaikum filin mai gida barka da rana, fata alkhairi a gare ku baki ɗaya. A gaskiya mai gida, magidanta a tsakanin maza da mata ya kamata ana sa Ana sanin wato kimar juna. Shi fa girmama juna da sanin darajar juna yana ƙara danƙon ƙauna a daɗe kuma ana tare, ana tare da shauƙin juna ba tare da an ji an gundura juna ba.
Shi ne ma ƙauna.
Amma abin mamaki da ban haushi sai ka ga ma'aurata ko shekara ɗaya ba a yi ba an fara cece-kuce, tsabar rashin haƙuri da rashin sanin menene auren. Shi fa wannan aure tun kafin a yi shi za ka ji ana cewa ku yi haƙuri da juna. Gaskiya maza da mata mu gyara tunaninmu. Da alama dai da yawa shawarwarin haƙurin da ake ba ma ɗaukar sa, shi yasa abin yake zuwa ya jagwalgwale. Allah ya sa a gyara. Madawa kike da baƙon zaure na muku fata alkhairi. Sunana Isa Musa da ke jamhuriyar Nijar a daidai wannan lokaci. Idris Mai Kifi da ke layin dattawa daga ƙasar Kaduna. Muhammad Dalif Kajuru da ke FCE Zaria. Mun ga saƙonka kai ma sai mu ce muna godiya, mu ne maka fatan alkhairi. Hash, ita ko mai saƙo cewa ki salamu alaikum shirin mai gida, barka da rana, fata alkhairi a gare ku. A gaskiya hukunci mai tsanani da yawanci daga cikin wato iyalai suke yi tsakanin magidantansu abu ne mara daɗi. Haka kuma yana da kyau iyaye da su kula domin yanzu rayuwa ta riga ta lalace ne gaba ɗaya. Ba kasafai mutane suke yarda da cewan aure yana da matuƙar muhimmanci a gurinsu ba. Shi yasa yawanci abubuwan suke faruwa. Haka kuma wasu yaran suke sa suke ana faɗa musu, wato iyayen su sun musu faɗa sai su riƙa nuna kamar iyayen ba su isa ba. Shi yasa yawanci ko da mazan sun musu faɗa sai ga ba sa damuwa don sun san ko an kai ƙara gidajen iyayensu ba su fahimci, ba su ji zafin wato ƙaran ba. Abin dai shine mu koma ga Allah, mu tuba, mu gyara dukkanin ɗabi'unmu. Allah zai kawo mana mafita. Allah ya sa mu dace. Amin. Daga Nana Bintu Shahid da ke yan kifi da gasa a nan cikin garin Kaduna. Nana Bintu Shahid da ke yan kifi da gasa a nan cikin garin Kaduna, sai mu ce mun ga saƙonki, ke ma mune miki fatan alkhairi. Saƙonninmu sun yawa ba za su ɗauku gaba ɗaya ba, amma dai bari in ƙara ƙwara biyu kafin mu koma wata mara. Salamu shirin mai gida, barka da rana. Gaskiya da mata za su gane cewa ƙarin aure nufin Allah ne. Idan Allah ya miki miji sai ya ƙara, ya miki miji sai ya ƙara aure, to sai ya ƙara. Allah ya haɗa ba kanmu baki ɗaya da abokanan arziki babu suna. Shi ko wani mai saƙo cewa ki salam shirin mai gida, barka da rana, barnan ba baƙo barka da zuwa. Baƙo barka da zuwa. Amma shi da Allah matan shi nawa ne? In matan shi ɗaya ni zan zama ta biyu, in matan shi biyu zan zama ta uku, in matan shi uku zan zama ta huɗu. Ko ya kace? Ha? To ta ji tsoro tunda bata rubuta sunanta ba. Da ma ta rubuta sunanta ne to da kila abin ya zama da sauƙi. Wannan bisa kuke cewa salam, sunana Bello Idris Alhassan Soba, Local Government Area, Kaduna State. Tambaya na ita ce menene yake sa mutuwan aure? To a bayanin da muka ta yi kenan, kilan baka saurare mutum da farko ba saboda yanayin shirin na awa guda da muka ɗauko. Salamu alheri radio, gaskiya muna jin daɗin wannan shiri na a koda yaushe. Allah ya saka muku da alkhairi. Shamsu Babba da ke Maraban Jos a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai zafi cewa salam mai gida, barka da rana. Me zai ce game da son abin duniya, game da son abin duniya da ma'aurata suke nuna? Shi ma ba suna kuma bai faɗi daga wace duniya ya fito ba. Salam shirin mai gida, barka da rana. Gaskiya mata za su gane cewa ƙarin aure nufin Allah ne. Idan Allah ya nufi mijinki zai ƙara aure dole fa ya ƙara. Daga Zainab Yakubu Evelyn da ke nan garin Kaduna. Lokacin minti ɗaya rage kawai yanzu. A cikin minti guda me za ka ce ma masu kallo da sauraro, musamman daga ƙarshe tsakanin maganar da wancan yayi na son kuɗi, wai yadda mutane suke, amma na fi zaton mata ne suke nuna ga masu jin
Ta ai ba kuɗi ba ne.
A cikin minti ɗaya kusa kwan 30.
Okay. So for mata ana maganar son kuɗi ba shi ba ne ultimate a gidan aure.
Mm. Mm.
Ultimate a gidan aure shine mata ta samu concern na mijinta. Menene concern na mijinta? Ya za ta samu concern na mijinta shine yin mashi da'a akan kowane yanayi da bai saba ma shari'an da take bi ba.
Ai.
That's all. Amma maganan kuɗi ai rashin sanin su ne.
Duk wanda yake maye sai ya samu kuɗi ko son kuɗi da yawa, ai rashin sani ne. Abinda in ka same su ka fara za zama mai gadi.
Na kuɗin?
Eh, to ai su ne wahala wurin nema. In kuma an sami bishiyar Shagari, wahalan ya fi na wurin nema. Su kaɗai ne wannan abun kuɗi. Ka wahala wurin nema, in ka same su kuma ka ƙara zama mai gadi har abada a rayuwarka. In za ka fita gida, kula. Kana gida, bindiga a jikinka. Za ka sha abinci, ga rubutu gefe. Za ka yi kaza, ga layu aljihunka saboda makiya. Za ka yi bacci, kana jin motsi za ka tashi. Da haka hidimarka kenan. To shi ne ake mataki, ka neme shi wahala, ka same shi kuma wahalan ya fi na nema har mutuwarka.
To Allah shi kyauta.
Masu matsawa a neman shi ba su san shi ba ne.
Shi za su ke takura ko sai sun yi arziki da yawa. To muna fata Allah ya ba mu mai albarka. Kuma duka duka nan za mu ja da zamun shirin a wannan rana saboda yanayin lokaci. Sai mu ce muna jinjina da godiya ga shi bakonmu Honorable Muhammad Usman Mai Alsa daga birnin Zazzau da ya taya mu zama tsawon awa guda a cikin wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana. Godiya da jinjina gare ku masu kallon mu da sauraron mu da masu bibiyan mu a shafuffukan mu yanar gizo Facebook da WhatsApp da kuma masu tura mana saƙonni wanda muka karanta da wanda bai iya karanta ba, duka sai mu ce muna haƙuri, mun ga sakonnin ku. Godiya ga sauran abokan aiki da suka taya mu aiki har aikin ya kawo gare ku kamar yadda kuka ji mu kuka gan mu. Abdulrashid Abdullahi Hasken Waka shi hidiman sada da ku a ɓangaren radio. Aishatu, wato Aisha Haruna ita ce shugaban shirin a ɓangaren talabijin, ɓangaren radio Idris Mustapha, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni Usman Shehu Shagari da Gasa da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa ku tarba mu ranar Alhamis in Allah ya kama da jin ɗauke na sabon shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.